Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙalubalen rayuwa kashi na 15. Zi, na ɗago na kalle shi. Nijar za ki je ko Maiduguri? Ya kan neman ido. Ni fa na kasa fahimta. Shin wannan tsohon gaisuwa ya zo min ko soyayya? Sai na gama babu magana gaisuwa, domin da ita ya zo, da tun ba yau ba ya kamata na gan shi. A dakushe na tambaye shi, me ake a can? Ya kwashe da dariya yana shafar haɓashi. Ya kalle ni sama da ƙasa, sannan ce gyaran jiki mana. Ko da kike virgin, kina buƙatar 'yan gyararraki. Sai na ji raina ya ɓaci. Na miƙe tsaye ina aika mishi wani mummunan kallo tare da nuna mishi hanyar waje da yatsa na, yana faɗin tunda ba gaisuwar ka zo ba, don Allah tashi ka je. Ba ni da lokacin waɗannan maganganun. Sai na ji raina gaba ɗaya ya jagule, har wani ɗaci-ɗaci nake ji a maƙoshina. Mutumin fa idan ya samu dama ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Yoban da ma iskanci, ta ya mutum zai zo maka gaisuwa sannan ya riƙa wasu maganganun banza da girman shi? Ko gani yake ya riga ya gama siyena, har da wani faɗin virgin. To ni ce na faɗa masa virgin nake ko ya abin yake? Na ja siririn tsaki tare da kawar da kaina gefe, ina ƙoƙarin mai da ƙwallo da ke niyyar fitowa. Bai tashi daga inda yake ba, illa zuba min idanu da yana wani murmushi mai ban haushi. Na sake kallon shi a karo na biyu, tare da watsa mishi kallon da ke cike da ƙiyayya da ƙyama, yana faɗin dan Allah na ce ka tashi ka fita Ayuba. Ya yi murmushi tare da lasan leɓensa na ƙasa yana tambayar menene na ɓacin rai haka Zainab? Na kalle shi na watsar. Na duka na ɗauki wayata da ke kan tabarma. Zan shige ciki sai na ji muryarsa yana faɗin ranki ya daɗe. Ya kamata ki fahimci matsayina ya wuce na baya. Ki kuma koyi yadda zaki daraja ni. Na tsaya cak ina kallon shi. Wani matsayi kake magana a kai? Ya maƙe ka faɗa. Miji mana. Ko kin manta kwana biyu da ya wuce ya kamata a ɗaura mana aure. Amma na ɗaga miki ƙafa ganin halin da kike ciki. Wata ‘yar bazawarar dariya na saki ina kallon shi. Ba tare da na ce mishi komai ba, na shige ɗaki ina girgiza kai. Da magariba yayi Abba ya dawo nake ba shi labarin abin da ya faru. Sai na ga yanayin shi ya canza, yana tambaya kuma zaki aure shi a haka? Bayan babu abin da kuɗin naci suka amfana mana? Na sauke ajiyar zuciya lokacin da ƙwalla ta taru a idona. Na ce amma ai ya bayar, kuma na amsa na kai, ya gama nashi, saura nawa ya rage. Sallamar ya mu'allim ce ta katse mana magana. Ya ƙaraso ciki ya janyo turmi ya zauna, hannun shi riƙe da baƙar leda. Abu ɗaya na fahimta, yana matuƙar ƙoƙarin kawar da duk wani abu da zai sa na ji yana so na a yanzu. Abubuwan da yake min sai ya kama da ɗan uwana, kuma har ga Allah hakan na cutar da ni matuƙa, domin ina ƙaunarsa har gobe. Sarkin kuka, ban san yaushe ne kukanki zai ƙare ba. Ya furta yana jefa min hararar wasa. Na sadda kaina ƙasa ina murmushi, kamar na sanar da shi cewa ba zai yanke ba har sai lokacin da na zama mallakinsa. Sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne, domin ba na jin akwai wannan rana. Ya turo min leda yana faɗin fura ce da furut a ciki. Mama na gaida ku. Mun gode. Na furta kaina a ƙasa. Mama Nafisa ta kira ku? Ya kafe yanda ido. Na girgiza kai a hankali ina kallon shi. Ni ta kira ni. Ya furta yana murmushin takaici. Daga ni har ya Abba muka zuba mishi ido cike da mamakin furucin shi tare da tarin tambayoyi a ranmu. Ni ce na kasa haƙuri na tambaye shi me ta ce maka? Wai gaisuwar ma'uta min. Wata banza dariya ta subuce mana. Muka kalli juna ni da ya Abba da ya maimaita gaisuwar ma'u. Akan me ya mu'allim? Shi ma da dariya a leɓensa ya ce wai ɗalibata. Ha! A! Na dafi yaɓa ina kallon shi. Dama ana haka ne? Shi ne zai mata gaisuwa ko ita ce za ta mishi? Duma a aje wannan. Mu me yasa bata kira ta mana gaisuwar ba? Alhalin mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ma'un. Sai nake jin anya bai kamata a kai mama da wanau ba. Na murmusa tare da jan ɗan ƙaramin tsaki ina girgiza kai. Allah ya kyauta, ya Abba ya faɗa da murmushin takaici a fuskar shi. To amin, na faɗa har lokacin mamaki bai bar fuskata ba. Ban kuma cewa komai ba. Yana jin suna hira su da ya Abba gwanin ban sha'awa. Har aka kira Isha suka fita tare suka je masallaci suka sake shigowa tare. Har ga Allah ina jin daɗin yadda ya mu'allim yake jan Abba a jiki. Domin duk wasu ɗabi'unsa sun canza. Yawan jin kiɗan nan yanzu dai ya daina. Ga sallah ba ta wuce shi a masallaci. Idan ta yi farin ciki da dawowar sama, to tabbas ta yi farin cikin mutuwar ‘yarta. Ta sa bayan hannu ta share ƙwallon da suka gagara tsayuwa daga kurmin idanta, Tare da kifa kanta akan hannun kujera, tana jin wani irin ɗaci da baƙin ciki na gudanya a jinin jikinta. Har ga Allah, sau tari takan ji Sufiyan ya zame mata wani alaƙaƙai a rayuwarta. Takan ji kamar ta yakice shi daga rayuwarta ta huta, amma ta rasa ta inda za ta fara. Wani sa'in idan baya tare da ita, sai ta ji bata ko ƙauna ganin shi. Amma da zarar ya dawo ta yi tozali da shi, sai kuma ta ji saɓanin hakan. Sai ta ji duk duniya babu wanda take buƙata fiye da shi. Sai ta ji babu wani abu mai daraja sama da shi. Yayin da muryarsa ke mata daɗin da ba za ta iya misalta ta ba. Mom, Sama ta katse mata ɗan guntun tunanin nata. A fusace ta tambaye ta, ya akai? Sama ta taɓe baki tana mata kallon uku saura kwata. Ta ɗan ja baya tana faɗin, to, dama gaisuwa zan miki. Ɗazu da yake ce min wai yake ta rasu. Nafisa ta mai da kanta ta kefa ba tare da ta ce mata komai ba, yayin da Sama ta wuce fu ta shige ciki tana ta gunaguni. Kai ku ji mata, za ta huce a kaina. Ina ce ba ni ce na kashe miki ‘yar ba ko? To ki je dan kanki, gaisuwar ma na fasa. Allah ya mata daidai da ita. Jimawa kaɗan sai ga ta da Sufiyan ɗin a bayanta. Ya zauna gefen Nafisan yana tambayar, "Sweetie, lafiya?" Kanta a ƙasa ta ce, "Lafiya." Ya yi jim kafin ya ce, "Amma kika yi masa matsawa daga magana?" Ta ɗago da niyyar gasa masa magana, amma sai ta kasa. Sai ta bige da sakin murmushin yaƙe tana faɗin, "Bana cikin yanayin daɗi ne." Ya shafa gefen wuyanta. "Sorry, zazzaɓi?" Ta gyaɗa masa kai. "Allah ya sawaƙe, ki samu paracetamol ki sha." Ta amsa da to. Sama da ke tsaye ta ɗan lankwaso tana faɗin, "Ayya, sannu mom, quick recovery." Ta gyaɗa mata kai tana murmushin ƙarfin hali. Shiru ya ratsa gun na 'yan mintoci. Sannan Sufiyan ya janyo ƙafarta ya ɗora akan cinyar shi, yana ɗan matsa mata haɗi da tambayar ta, "Kin samu kin kira Fannatan kuwa? Kun gaisa?" Ta girgiza kai a sanye tana limshe ido. "Ya dai kamata ki kira ta ko gaisuwar ku yi. Kin dai san halin da ita ki take ciki. Satin ta 3 a asibiti bayan tafiyarta. Shegen yaron nan ya ki ko ɗaga kiranta duk wannan kwanakin. Ita kuma ta sa abin a ranta. Ta ki zama lafiya. Kin dai san zafin so, babu abin da zan faɗa miki." Bata ce komai ba, ta jiyo wayarta tana dialing ɗin lambar Fannata. Ta gwada kira ya fi sau uku tana katsewa. A na huɗun ne Sufiyan ya amshe wayar har sai da ta shiga. Sannan ya kanga mata a kunne bayan ya tabbatar da Fannatan ta ɗauka. Sai ta samu kanta da limshe ido tana faɗin, "Fannata. Da wa nake magana?" Kai tsaye ta ce, "Nafisa." Ta ɗan yi jim kamar mai tunani kafin ta kuma tambayar, "Wace?" "Nafisa dai, Nafisarki." "Ikon Allah, ai ban da wata Nafisa." "Nafisa Sufiyan." Ta furta duk da tana da yaƙinin Fannatan ta gane mai magana. Amma ko bata gane ba, abin da ta faɗa mata ya isa ya tabbatar mata da wace ce. Sunan ta sake maimaita cike da mamaki, kafin ta sauke ajiyar zuciya, ta ce, "Yau kuma? Lafiya dai ko?" Sai ta rasa abin da za ta faɗa Fannata. Da haka cikin kama-kama ta ce, "Na kira ki ne da muke gaisuwar aiki ta wajena da muka rasa." Ku ji fa, uwar Fannatan da ubanta da mijinta babu wanda bai rasu ba, amma bata kira ta ta mata gaisuwa ba sai yanzu. Hakan ya ba Fannata wata bazawarar dariya tana faɗin, "Allah ya gafarta mata. Sannan kuma na baki haƙurin shekarun baya, na jaddada abota." Wannan karan ma 'yar bazawarar dariya Fannata ta saki tana faɗin, "Ko? Kuma ki jaddada neman auren 'yar Sufiyan?" Har da haka, ta lamshe idanta. "Kafin nan, ya kamata ki je ki ga likitan mahaukata, Nafisa. Na daɗe ina son na faɗa miki hakan, amma ban san ta yadda zan faɗa ba. Tunda yanzu kin kira, alhamdulillah." Fannatan ta yanke wayarta yayin da ta ba su suna kallon kallo. Domin duk abin da suka tattauna babu wanda ba su ji ba. Don wayar a speaker take. Dan da Ma'u ta rasu ban ga mama ba, kuma ni ma ban yi marmarin kiranta ba, bare na je inda take. Har sai da ta cika sati 2 cir da rasuwa, tukun ta zo ɗauke da manyan ledoji guda biyu a hannunta. Ta zube su a gabana tana tambayar ina Abba. Da bakina na nuna mata makewayi yayin da nake aika mata da mummunan kallon da na tabbatar ta gani, ta basar, kamar bata san ina yi ba. Ta samu gu ta zauna tana faɗin, "Saboda tsabage rashin mutunci a ce babu ɗaya a cikinku da ya zo min gaisuwar Asma'u." Sai na ji ta sa ni a duhu. A hankali na maimaita, "Asma'u," a fata bakina ina kallonta. "Eh, wace Asma'u?" Na tambaya cikin rashin fahimta, domin gaisuwar da ta faɗa ce ta ruɗa ni. Ta watsa min harara. "Wace Asma'un na haifa? Ba na son iya shege. Wai Ma'u? Ikon Allah." Na dafe baki ina kallonta cike da mamaki. Dole dai na san borin kunya ne, amma ya kamata na faɗa mata daidai da ita. Da haka na saki wani ɗan bazawarin murmushi ina tambaya, "Ke kan wace Asma'u gare ki da har za ki ƙorafin ba a zo miki gaisuwa ba, mamana? Ko kina nufin Asma'un tamu?"
Asma'u da kika watsar a kwalta. Asma'un da kika hana mijin ke kai kuɗin fansarta saboda kina tsoron kar ki rasa shi. Asma'un dai da kika kasa zuwa ki ban kwana da ita. Duk ma a aje wannan. Asma'un da zaki riƙe bisa yarjejeniyar zan auri zaɓin mijinki. Asma'un da kika barwa duniya ita. Ita kike magana akai? Kuma ma banda abinki, ai ke kike kiran jama'a kina musu gaisuwa. Ba ki ake kira ba. Zainaba! Ta daka min tsawa. Wallahi baki da kunya mamana. Na faɗa ina kallon ƙwayar idanta. Ta kawar da kai gefe ɗaya tare da tamke fuska tana faɗin, ni dai kin san uwarki ce. Kuma kin san dai idan dai miki baki zai kama ki ko? Na saki murmushin takaici, na ce ke mahaifiyata ce, amma ba uwata ba mamana. Kuma bana jin bakinki na da tsarkin da zai kama wani, bare ni da kika kasa sauke haƙƙin da Ubangiji ya ɗora miki a kaina. Zainaba! Ta ƙara daka min tsawa. Na ɗaga hannuna ɗaya tare da janyo leda da ta shigo da ita. Yana faɗin mamana, mu bar wannan maganganun, domin ni zan iya tsine miki kafin ki tsine min. Kuma dai na san ba daidai ba ne, domin ko babu komai, na kwanta a cikin ki wata 9. Kina da wannan daraja. Na kafe ta da idanu ina murmushi, kafin na ci gaba da faɗin ranar da aka kawo gawar Ma'u, wai wani mutum ke cewa wai kin sake mu mun lalace. Kamar na faɗa mashi ba ke kaɗai kika sake mu ba, mu ma mun sake ki. Ya ishe ni! To mamana, na zazzage abin da ke cikin ledar ina kallo. Goro ne da alawa sai bandar ɗin 'yan dubu-dubu guda uku. Na ture su gefe na zuba mata ido tare da dafe kumatuna ina murmushin takaici. Har ga Allah ban san me yasa ni daina jin duk wani abu na uwa game da ita ba. Ban san me yasa nake jin tsanarta a kowane saƙo da lungu na zuciyata ba. A hankali na sauke ajiyar zuciya tare da furzar da zazzafar iska daga bakina. Yana faɗin kimin bayani. Yarki ta rasu biki zo ba. Yanzu na ganki har da goro da alawa. Me ya kawo ki? Ban ma san Abba ya fito ba, sai da na ga tana ta kallon bayana. Na juya ni ma na kalle shi. Ashe uwar harara take amsa daga gare shi. Ni ce dai na haife ku, ta murmusa tana kaɗa kai. Ban san me yasa kalmar ke saurin fita daga gare ta ba. Nema ɗan bazawarin murmushi na saki, na ce kadara da nake ta ƙoƙarin cusa zuciyata kenan. Amma kullum ganin nake ta yiwu an mana canjin uwa ne a asibiti. Yaya Abba ya ja dogon tsaki yana tambayar kuma mu duka uku? Eh mana, ni fa ina zargin asiri mijinta ya mata. Na katse shi da sauri. La, bar magana asiri. Har da hali, kar ma ka sa ta samu malaba. Tana dai zaune tana kallon mu tana murmushi. Na ci gaba da cewa yaya Abba, idan kuma kana tunanin asirin ne, ka ba ta shawara cikin abin da Abena ya ba su, su samu ko Ƙur'ani ɗaya ne su aje a gidan, don bana tunanin akwai. Ta ja numfashi tare da kiran sunana. Zainaba! Allah ya baki haƙuri mamana. Ya Abba ka yi shiru, tun kafin ta ƙara faɗa mana ita ta haife mu. Wannan goron ɗaurin aurenki ne da sadaki. Sai na ji magana ta kamar almara, na ɗan waro ido ina kallonta. A lokacin da ya Abba ya ƙara so yana faɗin me kika ce? Ta sake maimaita mishi, goron ɗaurin aurenta ne. Ta maido da kallonta gare ni tana faɗin au. Har na rufe baki rashin kunya? Ai na ɗauka bayan sanin kin zama mata aure, za ki ci gaba da wannan rashin kunyar taki. Sai gashi darajar aure ta rufe miki baki tun kafin a je ko ina. Ya Abba ya ce amma dai ƙarya kike yi ko mama? To za mu gani. Ta miƙe ta shige ɗakin mu tana murmushi. Daga ni har ya Abba muka ɗauka ƙarya take. Da haka ya miƙe ya fice daga gidan. Jimawa kaɗan sai gashi ya dawo da uban jibi. Ashe gidan Baba Sani ya je. Kuma ya tabbatar mashi da shi ya ɗaura auren. Wallahi sai na ji duniyar ta cakuɗe min baki ɗaya. Ban san lokacin da na kife ba na ci gaba da rizgar kuka. Ina jin sun gama cutata, sun zalunce ni, ba kuma zan yafe musu ba har abada. Mu je gidan sarki, duk uban da ya ɗaura auren nan sai ya kwance shi. Ya Abba ya faɗi yana safa da Marwa. Daga ɗaki muka jima muna faɗan Allah ya sa kuna da kuɗin biyan shi. Zai yi magana na dakatar da shi, domin na tabbata babu alheri a cikin furucin shi. Na ja hannun shi na zauna da shi a kusa da ni, ina girgiza mishi kai. Domin aure dai an riga an ɗaura, kuma ba mu da hanyar kwance shi. A take ya kira Mama Tima, ya sanar da ita. Ta ce a ba maman waya su magana. Ya miƙa mata. Daga wajen muna jin yadda mama ke faɗa mata maganganun rashin mutunci. Wai tunda ba ita ta haife mu ba, kar ta kuskura ta sa mata baki a hidimar 'ya'yanta. Idan 'ya'yan banza ne me yasa bata riƙe nata ba a lokacin da suke mutuwa? Da yake ita ma Mama Tima ɗanta ɗaya rage a duniya, sauran tun suna ƙanana Allah yake musu rasuwa. Nakan ji kaka tana faɗa in dai gori ne idan aka zo kan mamata an kai aya. Ban kuma tabbatar ba sai yau da na ji ana gorin rasuwar 'ya'ya. Sai na ji tausayin Mama Tima ya kama ni. Ashe ba mu kaɗai ba ne muka haɗu da gantalalliyar uwa. Ita ma Mama Tima ta haɗu da gantalalliyar 'yar uwa. Sai ka yi sama sosai har sai da na miƙe tsaye ina fusge wayar, ina faɗin Allah ya miki yadda kika mana mamana.
Aure aka min kamar bazawara. Ba ma san yaushe suka shirya da Baba Sani ba. Domin shi da kanshi ya zo ya ɗauke ni da ƙarfin bala'i yana auna min zagi ta uwa ta uba. Wai an taimaka an aure ni an raba ni da wannan yawon banzan shine zan musu iskanci. Sai ya zane ni wallahi. Yayin da ni da yaya Abba muka kankame juna, ina tausayawa kaina kuma ina tausayin shi. Ban san halin da zai shiga ba idan na tafi. Ina ji ina gani ya kai ni gidan Abenaguwa. A lokacin sai na ji kamar na kashe kaina na huta da rayuwar baƙin ciki. Sai dai makomar hakan ke sa tilas ɗan adam ya sa wa kanshi salama tare da amsar sunƙi-sunƙin tarin ƙadarorin da ke bibiye da shi. Na ɗago da ranannin idanuna na kafe shi da su. Yana kwance shim da shi, sai ka ce wani tarin kayan wanki. Da uban tulelin cikinsa da ya sama him, yana mai da numfashi sama-sama. Matsi matsin idanun shi suka gauraya da nawa. Dama tun fil azal idanun shi a kaina suke. Na janye ƙwayar idanuna tare da kawar da kai gefe guda, yayin da hawaye masu ɗumi suka sauko akan fararen kumatuna. Zainaba ta matso mana, ya fito ni da dunkulallun yatsun shi, yana murmushin shi mai bakanta raina. Murmushin da na fi tsana a duniya fiye da komai bayan mahaifiyata. Murmushin da nake ɗauka wani sashi na azaba a cikin zuciyata. Na limshe ido tare da ƙanƙame jikina, ina jin wani ƙyanƙyamin shi na neman tayar min da zuciya. Tunda ba za ki zo ba ni bari in zo da kaina amarya. Kin isa ai. Dan ma kin sa shegantaka ne ai. Da ni na je na ɗauko ki cikin convoy. Da an yi biki na alfarma. Ya yunƙura daga kwancen da yake yana dariya, yayin da ya janyo jiki ya matso kusa da ni. Ya kafe ni da matsi matsin idanun shi yana lasan leɓen shi kamar wani tsohon maye. Kafin ya kai hannu ya shafi kasin basa, ya wani lamshe ido yana faɗin za a kwashi daɗi. Da sauri na rintsa idona yayin da zuciyata ta soma harba fiye da da. Jikina ya ɗauki rawa, sai na ji gaba ɗaya hankalina ya tashi. Na yunƙura da sauri zan tashi, ya riƙe min hannu gam, sai ka ce ‘yan dambe. Wani zafi ya ratsa ni. Na saki ‘yar ƙara, sai ya kwashe da dariya. Ya shafi wandon sai yana faɗin ki riƙe ƙaraki, sai zuwa an jima kaɗan. Ina za ki je? Kamar na ce gidan ubanka zan je, sai kuma na tuna yanzu daban ne, domin matsayin miji yake a gare ni. Na daure na ce alwala zan yi in yi isha. Ba kya bari har sai gobe da safe, sai ki haɗa da ta safen ki yi gaba ɗaya? Ya furta tare da janyo ni kan cinyar shi. A firgice na kalle shi, na waro ido ina tambaya kamar ya? Ki huta mana, zuwa gobe ba sai ki yi ba bebi. Sallah fa na ce, eh, to menene? Na dan karo ashar na auna a zuciyata, a fili kuma na fusge jikina ina aika mishi da wani irin mummunan kallo. Cikin ƙunar zuci na ce Allah ya shirya. Ya kwashe da dariya yana faɗin kaji wacce ke wuni tana rawa ana mata liƙi, wai ita ke wa'azi. Ban ce da shi komai ba, amma sai na ji babu daɗi, domin kamar cin fuska ne. Na shige toilet ɗin cikin ɗakin, na saka ki, na yi zaman dirshan na soma kuka tare da tunanin halin da ya Abba yake ciki. Duk da ina da yaƙinin yaya Mu'allim ba zai bar shi ba. Sai na ji gaba na ya mugun faɗuwa yayin da tunanin yaya Mu'allim ya mamaye zuciyata. Ban san ya zai ji ba. Ban sani ba ko zai amshi ƙaddarar da ta ratsa tsakaninmu. Ban sani ba ko zai ci gaba da riƙe min ɗan uwana kafin Mama Tima ta zo ta tafi da shi. Jin shiru shiru ban fito ba, ya sa ya nufo ƙofa yana ƙwanƙwasawa. Zainabu! Na yi watsi da shi, domin na gama yankewa da na fita na kwana da wannan mutumin, wallahi gwamma na kwana a toilet ɗin. Wai me kike har yanzu? Na yi mashi shiru. Ya ci gaba da faɗin ban kuma ji warin kashi ba. Dan Allah ki fito ina jiran ki. Ni sallar ma na ce a batta zuwa safe. Kin san dai na isa ko? Wai ya isa. Ta ina? Anya mutumin na ya san darajar sallah kuwa? Anya ya san menene addinin musulunci kuwa? Ina ce sallah ce farkon abin da ake duba. Na share kwalla da bayan hannuna. Ina ji ya koma ya kwanta. Sai da aka ƙara sharar lokaci sannan ya sake dawowa yana faɗin Zainaba, wai me kike har yanzu? Dan Allah ki fito sauri nake. Sai ya soma jijjiga ƙofar da ya tabbatar ba zan buɗe mishi ba. Yana faɗin wai me kike nufi? Me kike nufi da shiga toilet ki rufe? Kin ga dan Allah ki buɗe. Haba Zainaba ta. Wa ya faɗa miki yanzu ana tsoron ango? Ai ba zan miki yadda zaki ji zafi ba. A hankali zan miki. Na san ke harinya ce. Haba amarya Alhaji Ayuba, ‘yar gata, ‘yar leleta. Zo ki buɗe min ƙofa kin ji ko? Ko ba kya son kai ki ƙasar waje ne mu yi honeymoon a can? Sannan kuma in maido da yaya abbanki kusa da ke ya zauna tare da mu kina kallon shi. Na ja siririn tsaki, wani ce zai yaudara. Wallahi na san babu wani yaya abba da zai maido gidansa. Kai ko zai maido shi ma, ba zan yarda da hakan ba. Na sami gefe ɗaya na zaman dirshan, na kifa kaina akan cinyoyina ina kuka a hankali. Haba Zainaba ta, ki buɗe please.
Na miki alƙawarin $2,000. Ni ga kwaɗayayyiya. Ban sani ba ko tunanin shi halin mu ɗaya da mamata. Na sa bayan hannuna na goge ƙwallata tare da miƙewa. Na ɗauro alwala na dawo na zauna. Yana yin addu'ar bacci na jingina da bango, domin bacci a zaune ba baƙon abu ba ne a gare ni. Haka ya ci gaba da naci da alƙawura iri-iri, amma fur juyin duniya nan na ƙi na buɗe masa ƙofa. Kai ƙarshe ma ban sanya ya ƙare ba, domin baccin wahala ne ya ɗauke ni. Tarƙa shi. Wai, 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 babban magana. Wai ashe sai da aka yi wannan ƙadararren auren? To ai Zainabu ba hawa ba saukar. Kin shiga ban ɗaki kin rufe, nan kika dawwama ko za ki fito? Shin me zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.